A karon farko, Sadiya Haruna ta nemi afuwar Gfresh. Abba Almustapha ya kulle wani gidan iskanci a Kano. A karon farko a tarihi, Sadiya Haruna ta fito ta nemi afuwar mijinta Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da Gfresh, inda ta nemi afuwarsa ta kuma nemi yafiyarsa akan duk abubuwan da suka faru a tsakaninsu.
Sannan ban taɓa faɗa wannan kalman ba, a yau zan faɗe shi. Ka yi haƙuri, ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na bukatan zama da kai. Ka yi haƙuri, kowa ya kama gabansa.
A lokacin da Sadiya ta yi wannan wallafa akan shafinta na TikTok, ta yi rubutu a ƙasan wallafar, ga kuma abin da ta rubuta. Don Allah ka yi haƙuri, ba na son ka. Sannan ga waɗanda ba su sani ba, babu aure tsakanina da shi, saboda shi ya kashe aurensa da bakinsa, kuma abin yana damunsa. Ni kaina tausayi yake bani wallahi tallahi. Amma ya yi min abin da babu ɗa namijin da ya isa ya min in zauna da shi, saboda ina da zuciya. Sannan na san kaina, wata rana ni kaina tsoron zuciyata nake ji. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ka yi haƙuri Gfresh, ba na son ka. Hakika dai za a iya cewa wannan ne karo na farko a cikin wannan rikitacciyar zamantakewa tsakanin Gfresh da Sadiya. Wato wannan ne karo na farko da Sadiya Haruna ta buɗe baki ta ba wa Gfresh haƙuri. Sai dai amma kamar yadda yake a cikin bayaninta da kuma rubutunta, ta faɗa da babban baƙi cewa ba ta son sa. Ga kuma cikakken bidiyon inda Sadiya ta aika wannan warwara zuwa ga mijin nata, wato Gfresh.
Wannan bidiyon ba da haƙuri ne ma masoyana da 'yan uwa, abokanayana da kwastomomina da kawayena gabaki ɗayanku. Akan haƙurin da nake bayarwa akan bidiyon da na yi jiya ne, akan wannan wanda yake ikirari, wanda yake kiran kansa da shugaban 'yan kwaltaya, wanda ya mayar da kansa mahaukacin dole a social media. So gaskiya abin da na yi mishi ban yi regretting ba ko kaɗan. Abu ɗaya ne na yi regretting. Abin da na yi regretting shine waɗanda suka ce min "Sayyada, bari", na kijin maganansu saboda zuciya ba ta da kashi. Enough is enough, na mai da raddi. WhatsApp ɗina ya cika, business line ɗina, a kira manager ɗina, assistant manager ɗina, PA na, ƴan uwana, ni kira abin har ya ban kunya. Yau na tashi da safe, message ne ya cika mun WhatsApp ɗina. Ba abin da ya ban mamaki, mutumin da ban taɓa expecting zai mun magana ba ya mun magana, kuma ina mugun kallon girmansa da darajansa, saboda lokacin da aka kulle ni a prison for 6 months babu tara, shi ya cire ni. Ba sai na kira sunan shi ba. Ubangidana, my godfather, he's my everything. Ya yi mun voice note ɗin da jikina ya mutu. I have to apologize. Magana ta domin Allah. Amma fa ban yi regretting abin da na mishi ba. Ina ba mu mutane na haƙuri da suka ce mun "Sayyada, me yasa kika kula mahaukacin nan? Da ki bar shi ya ta haukansa." Amma ina so in gwada mishi ne, idan yana tunanin shi mahaukaci ne, akwai mahaukatan da suka fi shi, amma kuma suka nuna min da cewa haka ba girma na ba. Akwai kalman da na faɗa, na ce da ni da shi duk wanda ya fasa uwarsa zina ta ta haife shi. Ni ko zan nuna masa uwata ba zina ta ta haife ni ba. Kuma ni da shi shi yake ka fasa. Amma an dakatar da ni. Amma we do respect my people. Na ji, na haƙura, kuma ina ba ku haƙuri. Amma fa enough is enough. As far as I've already moved on with my life, he has to move on with his own life. Duk sanda ka rasa mafaɗi, ka sa hannu a kanka ka ce "Wayyo Allah", ka yi kuka. A dibin abin da wannan bawan Allah nan ya dinga zuwa yana tone-tonen sirrin gidan aurenmu, da yana da mafaɗi da ya yi ɗaya ba zai kuma yin biyu ba. Amma alhamdulillahi ina ɗaya, mutane sun fi a irga da suka dakatar da ni. So ni ya ce, sannan ni uwa ce. Ina so idan ‘yata ko na kasa da ni suna abu, idan na ce bari su bari, to babu yanda za a yi manya na su ce min "Sayyada, ki bari" da ba zan bari ba. Dan Allah ina ba ku haƙuri akan wannan barin da kuka ce min in bari, ban bari ba. Amma fa ban yi regretting wannan bidiyon ba. Amma kuma idan yana da mafaɗi, na san ma babu ne, amma a social media ba zai rasa ba. A ce mishi ya yi haƙuri.
Ba a soyayyan dole, balantane auren dole. Ni ba yarinya karama ba, ni ba zaura ne, na taɓa yin soyayya, na taɓa yin aure. In na ce ba na so, ba na so. Kar a min dole. Sannan ban taɓa faɗa wannan kalman ba, a yau zan faɗe shi. Ka yi haƙuri, ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na bukatan zama da kai. Ka yi haƙuri. Kowa ya kama gabansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a dinga bayyana sirrin aure ko da bayan rabuwa ne. Shi yasa at times idan zan maka wani abu, idan na tuno da wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, sai jikina ya mutu. Dan Allah ka kama mutuncin kanka, ka fita a harkata. Wallahi ni bana kula ka, kuma kowa zai mun shaida. I have been overlooking what you have been doing for me for the past 5 to 6 months back. I've never said a word. Jiya ne kawai na yi magana. Abun kuma sai ya yi wuta sosai. Sannan ina da mafaɗi. Mutanen da sun min magana ya fi a ƙirga. Don Allah, kai ma again ina kara baka haƙuri. Ka fita a sabgana. Wallahi ba na son ka. Na rantse da girman Allah ba na son ka, kai haƙuri. Idan ba kare ba ne ya lashe zuciyanka, ko idan ba da sharri kake bi na ba, mutum ya ce baya son ka, me za ka yi da shi? Ko soyayya ba a yin ta na dole, balanta ne aure. Sannan yanzu an daina yin auren dole ma, balanta ne ni Sadiya da wayona da hankalina da ilimina. Soyayya ce ta haɗa kuma na ce ba na so. Za ka yi aure ma, ku haifa 'ya'ya takwas, bakwai da mutum, ku rabu, balantane kai ba ciki ba, ba goyo ba. Allow me to rest in peace despite I did not die. I take God beg you, but I did not regret what I did to you. I just regret wa'annan mutane da suka ce min sai ya da bari da ban bari ba. Ina mai ba su haƙuri da kuma na yi alkawari ba zan sake ba, insha Allah. Ba zan sake ba, insha Allah. So da kuma fans ina na social media kuma ina kara ba ku haƙuri. Na gan comment section ɗinku, sai da ki haƙuri ki bar mahaukacin nan, waye ba girman ki ba. To kuma ina ba ku haƙuri kuma na muku alkawari insha Allah ba zan kuma kula shi ba har abadin abada. Kuma zan ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya bani haƙuri da juriya duk wani abin da zai muni. Allah ya samu dace.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba Almustapha, ya ba da umarni cikin gaggawa da a je a garkame wani gida da ake yada iskanci da baɗala a gidan, wato gidan gala, wanda yake unguwar Sabon Gari a jihar Kano. Shi dai wannan gidan gala ko kuma gidan iskanci mai suna Gidan Fasaha, gida ne wanda ya daɗe sosai shekara da shekaru yana aiki. Ba kuma komai ake a cikin gidan ba, face raye-raye na wuce ƙa'ida tsakanin maza da mata. Shi dai wannan gidan gala mai suna Fasaha Entertainment, wanda yake a kan titin New Road da ke unguwar Sabon Gari a Kano, an garkame shi ne bayan yadda al'umma suka ta kai ƙorafi a kansa, cewa abubuwan ƙazanta da ake aikatawa a cikin gidan sun yi yawa. Ya kamata hukumar tace fina-finai ta Kano ta ɗauki mataki a kai. Wannan ne yasa Abba Almustapha, shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano, ya sa aka garkame gidan, inda yake cewa gidan zai ci gaba da zama ne a kulle har sai an kammala bincike a kansa, sannan a san hukuncin da za a yanke a kai. Don haka a halin yanzu ma dai gidan yana nan a kulle kafin lokacin da za a kammala binciken.